To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin labaran PNB wanda ni Salisu Ibrahim Gadar zan karanto. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da fiye da mutane 50 a jihar Katsina. 'Yan sanda sun janye gayyatar da suka yi wa Sarki Sanusi. Adadin mutanen da suka kamu da sankarau wato sun kai adadin mutane 156 a Najeriya, in ji NCDC. Akwai rashin hankali a kashe-kashen jihar Filato, in ji gwamnonin Arewa. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga uku a Taraba. Kamfanonin sufurin maniyyata Najeriya sun wato janye daga aikin hajjin bana. Ambaliya ruwa ta haifar da mummunar barna a demokaradiyyar Congo. Faransa da Algeria sun amince da maida wato kyakkyawar hulɗa tsakaninsu. Dubban Amurkawa sun yi zanga-zanga adawa da manufofin Trump. Sannan Newcastle za ta ɗauko ɗan wasan nan Ken. Ancelotti zai iya komawa kocin Brazil idan ya yi niyya a bara, wato idan ya yi niyan barin Madari. Arsenal na shirin biyan wato fam miliyan 17 domin ɗaukan wato ɗan golan nan na Espanyol. To yanzu masu kallon mu, sai ku gyara zaman ku domin jin cikakkun labaran. Mazauna yankin karamar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina sun ce 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyuka yankin, inda suka kwashe mutane sama da 50 da suka hada da mata da ƙananan yara. Maharan wato sun kuma kashe akalla mutane shida, inda suka sake kai wani hari a yankin karamar hukumar wato Ɗandume da take jihar Katsina. Rahotanni sun ce da tun daga ranar Asabar maharan suka shiga yankin kuma ba su fita ba har zuwa ranar Lahadi da rana. Malam Ya'u wato Cibauna mazaunin garin wato Layin Gare ne a na karamar hukumar Funtuwa, kuma ya ce misalin ƙarfe 10:30 na dare suka zo kuma suka kwashe maza da mata da wato 'yan mata da matan aure da kuma ƙananan yara har 53. Sun kashe mutane biyu a Layin Gare na karamar hukumar Funtuwa da kuma wasu mutane huɗu a garin Mai Kwama a cikin karamar hukumar Ɗandume, in ji Malam Ya'u. Shi ma mai garin wato Layin Gara, Mustapha Abdullahi, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa mutane da suna cikin wani mummunan hali na rashin abinci, kwatsam sai kuma ga wannan matsalar ta 'yan bindiga ya sake afkuwa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta janye gayyatar da ta yi wa Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu bisa wata wato hatsaniya da ta faru a ranar Idin karamar sallah. A kwanakin nan da suka gabata ne dai rundunar ta gayyaci sarki domin bayar da ba'asi kan abin da ya faru a ranar Idin karamar sallah, lokacin da sarki ke komawa gida akan doki bayan da kammala sallar Idi, inda wasu matasa suka farma wato tawagarsa har suka hallaka ɗaya daga cikin mai bashi kariya. To sai dai cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce ta janye gayyatar bisa shawarar wasu mutane da 'yan sanda suka yi kira masu ruwa da tsaki kan lamarin. Haka kuma 'yan sanda sun ce daga cikin dalilin janye gayyatar har da muradin tabbatar da wato babban inspector 'yan sanda na tabbatar da cewa ba a siyasantar da aikin 'yan sanda ba ko yi wa aiki ko yi wa mummunar ko yi masa wani mummunar fahimta. A maimakon haka, babban sufeton 'yan sanda yake da wata tawagar runduna ta sashen tattara bayanan sirri da su je fadar domin tattara bayanai masu ƙarfi a gare shi. Sai dai kuma a wata sanarwa kuma gwamma kamar bukukuwan karamar sallah ne dai rundunar 'yan sandan reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa hana hawan sallah saboda bayan da ta ce ta samu wato bayanan sirri da ke nuna cewa za a iya samun hatsari a cikin wannan hidindimun baki ɗaya. Hukumar daƙile cutaka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce adadin mutane da suka mutu sakamakon wato cutar sankarau a Najeriya ya kai adadin mutum 156. Jaridun ƙasar sun ambato wani rahoto da hukumar ta fitar da ke nuna karuwar wa'anda suka kamu da cutar daga mutane 74 zuwa mutane 156 a jihohin ƙasar 23. Jihohin da aka fi samun yawan mace-macen sun hada da Kebbi, Sokoto, Katsina da Jigawa da Yobe da Bauchi da kuma Gombe da Borno da Kano da Adamawa da kuma Oyo. NCDC ta ce ta tabbatar da kamuwar wasu mutane 126 daga wato cikin mutane 1,858 da ake yin zargin suna ɗauke da cutar a jihohin ƙasar 23. Cutar sakarau dai cuta ce da ke wato da aka fi ɗauka galibi lokacin zafi. Wasu mutane na iya ɗaukan cutar ba tare da sun sani ba. Wasu daga cikin alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi, amai da gudawa, ciwon kai da tsanani, rashin son haske, taurin wuya, ɗimaucewa, fita daga hayyaci, shiɗewa da kuma fitowar ƙuraje. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da kashe-kashen da wasu wato mahara suka yi a garuruwan jihar Plateau, inda ta bayyana kisan da rashin hankali. Shugaban ƙungiyar gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya bayyana haka, inda ya ce harin wanda ya ci rayukan wato mutane da dama tare da jikata wasu ciki har da mata da ƙananan yara yana barazana ga zaman lafiya da ci gaban yankin arewan ƙasar. A watan sanarwa da kakakin gwamnan Ismail Uba Misali ya fitar, gwamnan ya ce rayuwar ɗan adam na da daraja da ta wuce a wulaƙanta, in ji shi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Gwamnan Inuwa ya kuma yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Plateau a bisa wato matakan da ya ɗauka, sannan ya yi kira ga jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kamo waɗanda suka hana wato suke da hannu kan kashe-kashen bayan Allah. Sojojin Najeriya masu aiki na musamman na Operation Whirl Stroke wato OPWS sun sanar da kashe 'yan bindiga uku sannan suka lalata mazaunansu tare da ƙwace makamai a ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba. Sojoji sun samu wato nasarar ce a ranar 5 ga Afrilu, kamar yadda kakakin sashen Olubodomi Oni ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta kara da cewa da sojojin suka isa yankin Cibi, sai 'yan bindigan suka fara tserewa, inda sojojin suka bi sawunsu suka yi musu wato suka buɗe musu wuta, inda suka kashe wasu sannan kuma suka lalata matsugunansu. Sanarwar ta kara da cewa sojoji na Najeriya sun yi sintiri a yankin Dutsen Zaki da Acali a kwanakin baya, inda suka tarwatsa mazauna 'yan bindiga da dama. A Najeriya ne wasu kamfanonin sufurin hajji da umara na Najeriya sun bayyana janyewarsu daga hada-hadar aikin hajjin bana saboda yadda suka ce hukumar alhazan Najeriya tana gudanar da wasu ayyuka da kamfanoni ya kamata a ce sun aiwatar. Malam wato Haruna Ismail, shugaban ɗaya daga cikin kamfanoni uku, ya ce sun kwashe tsawon shekaru 3 suna neman a yi gyara amma ba a samu gyaran ba. Malam Haruna Ismail, shugaban kamfanin harkar wato sufurin hajji da umara na Annur Air Service, ya ce wato karan tsaye da wuce gona da iri da a cewarsa suke samu shi yasa wato aikin hajjin yake zuwa da tangarɗa ba tare da sun bi dokoki da ya kamata a bi ba wajen gudanar da ayyukan hajjin. An nemi jin ta bakin wato jama'ar hulɗa da jama'a ta hukumar alhazai na Najeriya, wadda ta yi alkawarin aiko da wato bayanai a cikin sirri. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Ana fargaban ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutane 30 bayan ruwan sama mai ƙarfi a babban birnin wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Gwamnan Kinshasa wato Daniel Dumba ya ce zabtarewar ƙasa da haifar da barna. Ruwa ya mamaye gidaje da tituna gaba ɗaya, yayin da dubbannan mutane suka rasa muhallinsu lokacin da kogin Indele ya ɓalle.
An jima ana kiraye-kiraye a inganta gine-gine a babban birnin Congo. Kinshasa na fuskantar yawaitar ambaliyar ruwa sakamakon gine-gine da ake yi ba bisa ƙa'ida ba. Ministan harkokin wajen Faransa wato Noel Barrot ya bayyana cewa ƙasarsa da kuma Algeria sun wato amince da sake farfado da ƙawance da ke tsakaninsu. Mr. Barrot na jawabi ne bayan ganawa da shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid. Rikicin diflomasiyya da aka kwashe wata 8 ana yi tsakanin ƙasashen biyu na ya haifar da Faransa wato ya haifar wa Faransa barazanar tattalin arziki da tsaro a ƙasar da ta wato yi wa mulkin mallaka. Takun sakar wato ƙasashe biyu ta fara ne lokacin da Faransa ta mara wa Morocco baya kan yaƙin wato kan yankin West Sahara da ake takaddama a kansa. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙasashen yammacin Afirka ke raba gari da wato Faransa. Duban mutane suka gudanar da zanga-zanga a Washington da sauran wato manyan biranen Amurka a ranar Asabar, inda suke tur da shugaba wato Trump da kuma abin da suka kira da manufofinsa na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda don nuna da wato adawa da ƙudurorin Trump tun bayan da ya komawarsa wato White House. Masu zanga-zangan sun yi Allah wadai da yadda aka kori wato ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabbin harajin kasuwanci da ya ƙaƙaba wa ƙasashen waje. A cewar wakilin BBC, wasu suna sukan wato manufofinsa ne a wato sabida ƙasashen waje, wasu kuma suna wato da Allah wadai da Ukraine, yayin da wasu kuma suke riƙe da tutar wato goyon bayan Falastini. Galibin mutane sun ce matakin da gwamnatin wato Trump ke ɗauka za su yi wa tattalin arzikin illa tare da raunata Amurka baki ɗaya. To yanzu kuma sai labaran wasanni. Newcastle United ta tattauna da wakilin ɗan wasan gaba na Florentino Perez wato Moise Kean, yayin da Arsenal da Tottenham da AC Milan da Napoli da Barcelona ke rububin ɗan wasan mai shekaru 25. Arsenal na shirin biyan wato fan miliyan 17 domin karɓo golan wato Espanyol Joan Garcia bayan ƙungiyoyin ya Serie A da Bundesliga suna sha'awar ɗan wasan na Spaniya mai shekaru 23. Everton ta tattauna da wakilin ɗan wasan tsakiya na Freiburg mai shekaru 22 Marlin Royal. Real Madrid na son dan wato ta sa ido akan ɗan wasan AC Milan da Portugal wato Rafael Leao mai shekaru 25 a matsayin wanda za ta iya maye gurbin wato dan wasan Brazil mai shekaru 24 wato Vinicius Junior idan har ya yanke shawarar barin ƙungiyar. Arsenal da Liverpool da wato na hamayya kan dan wasan tsakiya na Crystal Palace da Ingila wato Eberechi Eze mai shekaru 26. West Ham na shirin wato zubin wato sabbin 'yan wasa inda za ta sayar da 'yan wasanta kusan guda 10 a bazara. Dan wasan tsakiya na wato na Croatia Luka Modric mai shekaru 39 har yanzu Real Madrid bata nuna alamar wato sabunta kwangilansa ba, inda zai iya komawa Qatar. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti kofarsa a buɗe take a wato na komawa kocin Brazil a nan gaba idan ma wato idan kwangilarsa ta ƙare a wato a Real Madrid. To duka duka dai ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu tafi bara mu karanta muku kanan labaran. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da fiye da mutane 50 a Katsina. 'Yan sanda sun janye gayyatar da suka yi wa wato Sarki Sanusi. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon wato sankarau ya kai 156 a Najeriya. Akwai rashin hankali a kashe-kashen jihar Plateau, in ji gwamnonin Arewa. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga uku a Taraba. Kamfanonin sufurin wato maniyyata Najeriya sun janye daga aikin hajji bana. Ambaliyar ruwa ta haifar da mummunar barna a Demokradiyyar Congo.
Faransa da Algeria sun amince da maido da kyakkyawar hulɗa tsakaninsu. Dubban Amurkawa sun yi zanga-zangan adawa ga manufofin Donald Trump. Newcastle za ta ɗauko ɗan wasa Kean. Ancelotti zai iya komawa kocin Brazilian idan har ya yi shawarar barin Madrid. Sannan Arsenal na shirin biyan wato fan miliyan 17 domin karɓo ɗan wato golan Espanyol da ke da Spain. To duka duka dai ƙarshen labaran kenan. A madadin wa'anda suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas ke ce muku bisalam.